A gurina to ya tawassuli da su waɗannan guda biyar ɗin, insha Allah, Allah subhanahu wata'ala ya ce zai amsa addu'ar wanda ya tawassuli da su waɗannan jagorori guda biyar. To wannan kenan, insha Allah subhanahu wata'ala, abinda na ɗan mana guziri kenan. Khairul kalam man qalla wa dalla. Allah subhanahu wata'ala ya maimaita mana cikin ƙoshin lafiya da yalwar arziki. Allah subhanahu wata'ala ya
Ba ni ce babban yasa ba, mu 20 ya haifa, ni ce ta 10. To amma mutum ya sace ni ya zauna da ni ya ce Mubaraka, ya ce na'am. Ya ce wata fitina nake hangowa. Shi yasa nake kira ki miki nasiha, tun da ke mace ce aure zaki. Ko ba ki san wanda zaki aura ba. Ina haɗa ki da Allah. In kin aure miji yana kin gidan Annabi, ki ce masa ke ba ruwanki. Yayi ga masa da Ahlul Baiti, ke kada ki yarda da ɗai. A tusa miki kin Ahlul Baiti. Ya ce kin ga Ahlul Baiti nan? Nace, ya ce su ne gatan mu. Su ne garkuwar mu. Kada ki yarda da ɗai. Ina gaya miki saboda aure ke mace ce, kai ki aure miji. Yanzu na ga zamani zai zo nan gaba, zai zama da wato mutum yana neman ɗaukaka ko yana neman suna, to gidan Annabi zai bar isa ko ya abin da ya ga dama. To ya ce shi ne mu ku gode wa Hafizahullah Sheikh Ibrahim Zakzaky, jarumi ne, jagora ne na gari, baya ba duniya a gabansa, ya juya duniya baya, shi yasa yake shan wahala. Kuma wannan wahalar da yake sha a duniya ce, kuma wallahi sai ta zama tarihi. Allah ya masa nisan kwana, duk sai ya ga bayan dukiyarsa. Saboda ba yadda aka yi nan da shekara 30 ma ba a zaci malam zai rabu shekara 30 ma an ɗauka za a raba da malam. Tun lokacin Shehu Kangiwa ko? Tun lokacin Shehu Kangiwa. Yanzu idan Shehu Kangiwa ma an manta labarinsa. Malam yana nan. Ga wannan na kwana da shi ma da ya zo ita kisan gilla. Shi ma yanzu shiru. Wato sai ƙoƙari suke suna sarauta aljanna, suna ta kawo hadisai cewa kawai ɗan aljanna ne. Wato suna ma ɗaura mutane gindi, wato mai fashi da makami ya ta fashi da makami, saboda shi ya fi mai fashi da makami ma ɓarna. To an ce ya tafi aljanna. Ka ga ba zai je aljanna ba. Saboda haka Allah ya ƙara malama lafiya. Wannan taro Allah ya mai albarka. Kuma wannan bayani da malama ta muku akan sallah, ni na gani akwai wanda yake ɗan gidana ne mai wasa da sallah, ba abin da ba ma faɗa masa. Wallahi tallahi yadda ya zama da a rana ɗaya sai in kyautar 100,000 bai ji ba, amma wallahi yanzu 10,000, 1,000 kika bai ba karɓa zai. Kuma wasa da sallah ɗin ne. Wasa da sallah yana janyo mutum mugun talauci, ya fada haɗari. Aka fa Allah yana saka da rahama kenan, ka tuba. Allah ya saka malama da alkhairi. Wannan taro Allah ya ƙara masa albarka. Allah ya bar mu da sayyidatin nisa'i alami. Kuma ina gode wa Allah in na zo gurin ku da ba na jin irin hadisan da mun kun san muka da maulidin Fatima. To wasu hadisai ake karanta mana, ta je gidan mijin ya koyar darasi. Ta je gidan mijin ya, wa kuma wata maulidin Fatima ake yi. Wai ba ana gaya maka. Wai ta je wajen wata mijin ya koyar darasi. Wa kuma maulidin da ake. Akwai wata malama da take cewa da ni wai duk duniya wai wacce ta fi Nana Fatima wacce take daidai da Nana Fatima wai Nana Maryam. Wai Nana Fatima ba ta fi Nana Maryam ba. To nake mata, me yasa kika ce ko wata ina wata da Qur'ani? Kuma ka aka gama ta akan Nana Fatima ba ta fi Nana Maryam ba. Nace Nana Maryam tana da girma, tana da daraja iya nata. Nace amma abin da yasa aka faɗe ta Alqur'ani saboda an ce mata Allah ne, dan Allah ya wanke ta. Amma Fatima muna tare da Imamu na Maliku, ya ce ga ƴar Sayyidina Rasulullah, ba zan ɗauki ɗan wata da shugabantar ba. Saboda haka muna tare da Sayyida Fatima, ba ma mata ba, mazan ma kan ai sama take da su, ba mazan Allah ba ya sama da Fatima, ga ya muni. Ai ba wanda zai kankan ba ce yana sama da Fatima. Babu. Allah ya ƙara mata wato aminci, mu kuma Ubangiji Allah ya ƙara mana ƙaunarta, ku ko masu ƙaunarta, lillahi billahi Allah ya ƙara mu. Wa rahmatu lil alamin zuhuruhu adada man mara min khalqika wa man baqiya wa man sa'ida minhu wa man shaqiya salatan tastagriqul hadda wa tuhitu bil salatan la ghayata laha wa la muntaha wa la inqira salatan da'imatan bi dawamika wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Allah ya saka da
Nan Sai da nisa'il alamin. Allah wasu ya sa mu cikin haƙiƙanin masoyanta. Akwai duk wanda yake cikin wani group ana ce mishi Zumunci, Zumunci 80s. Akwai wani bayanai da yake ta fitowa wanda wani bawan Allah yake bayani akan wani hakikani ne ya faru, ba wai wasan kwaikwayo ba ne.